Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Sha-sha-sha ne ni?
Da Allah.
Mahaukaci zaki mai da ni?
To shi kenan.
Ni zan ɗauki kayan matan in sa in shiga cikin gidan sarki, mu je ki ce min hauka karaga, haka kai min hauka kace zan shiga ɗakin tambura kuna mata cije ni?
Da Allah da.
Na sa ni kike tsawa?
Da Allah To da Allah yo ba zan baka umarnin mu ba, ni ce ragamar take hannuna ba.
kike ban to?
Ka je ka ba kanka, an haka ne ni in tafiya ta mana. Da Allah na taɓa sa yo da Allah dai ya sauke naka ya lalace. Da na sa ka saka kayan malamai.
Ni yanzu akan magana guda ɗaya wai mar kawai a ɗauko kaya kike jallinci oga zai ɗauku ba zai ɗauku ba, menene ya age jiki sai rita kike
Da Allah ka dakata. Ni abin da nake maka shawara, da Allah tsaya.
Mai nun su su.
Ni shawara da nake maka dama wannan. In an tashi tun da dai yanzu kaga ana ta kujiba kujiba, wancan ya ce shine sarki, wancan sun wannan. Ni da abin da nake so.
Je ki kawo min kuban ne.
Ba a da Allah dakata, ai tsaya ka ji.
To ba na son a shashanci.
To ai shawara ce.
To.
Ko da ni nufi na.
Eh.
In na ɗauko maka kayan ko na ita wannan mai soran baƙi ko na iya sunanta wannan.
Ban gane kayan mai soran baƙi ba, kayan wa zaki ɗauko ne wai?
Wannan gwadanta.
Me zan da shi?
Saka za kai.
Dan Allah ki bar wannan zancen marka, idan ba ki so kiran ki ɓaci ba kuma me abin da ba shi kenan a gurin Ki ba na son shi
da Allah dakata. in na ɗauko ku ba kayayyakin na zan
ki ɗauko wai me take mai da kanki mahaukaciya ne wai ya haka marka? Kin ɗauko kuba na hannunki, yi dabarun da zaki je ƙofar ɗakin sarki ki murɗa ta ki buɗe ki shiga ki ɗebo min ƙoƙuwa da takalman nan, kin yi bayani na gashin jimina ki kawo min nan gurin zance ba ake kenan fa.
To ɗaya da Allah dakata, ka daina mun tashin hauka, wallahi ka daina mun.
Saboda madafin iko suna hannunki.
Billahi alazim ka daina mun haka. Yau da kai kana da wannan dabara ta shiga ɗaki a ɗauko, me yasa Baka shiga ba?
shiga? Ba ke aka ce za ka wakilta ba?
To da aka
me shiga take a ba kutun zaki musu wa'azi. Kuma ya aka hukuma ta zuwa hannunki. Ni zan je in murgina uwar soro tana kwancen zare kuba daga jikinta.
Ni yanzu da Allah dakata.
sha sha ne ni.
Ni yanzu da ka wakilta ni ba abin da zai nake gaya ma ba.
To kin ɗauka sai ki ɗauko kaya ki bamu. Lokaci yana kurewa.
Billahi alazim ka nan ba za ta fita ba, wahala da yawa. Da ni shawara ta dama in ka
Me kika tsina na a gidan sarki da kika je?
Yo na ɗauko kuba tana nan.
To ki kamun.
To abin da nake so da kai dama wai da ka yi daɗan ne. Idan na ɗauko wannan ku muka shiga da kai.
Allah wadaran na kai lalace.
Sai ka shiga ka saka kayan ayi rawani ko ni na
In ta ƙare mu magana kayan nan zan take ki wallahi.
Ka hau karaga.
Wallahi zan take
ki. Ka hau karaga gari na wayewa a busa kakaki.
Sai dai a busa tsawon tashin alkiyama.
Yo a busa na ruwa na.
Sha sha sha.
Ga kanan sha sha sha. Wanda bai Wallahi na gaya ma.
san wannan magana? A gaban yara suna ji?
Wallahi na tsare zo mu tafi. Na tsare.
Tsaya a nan kai kaka shigo ina zuwa.
Wallahi sai ya shigo.
Kaka shigo.
Shi na tsaren ba ni na kawo maka shi ba. Ina ni na kawo zo na tsare. Ka zo na ce da Allah kana tafiya kana wannan zo mu tafi.
Tsaya tsaya kai.
Allah taimake
Karɓo mun gwasar ma.
Wata gwasar
a wajen baduku. Kai gwasar ma ungo sai mana ungo je ka su.
Ba zai ka hakuɗin gwasar ma.
Je ka su zaka In ka gama sai ku bi ta tare ku.
zan bi ta mu je.
Da Allah alheri tsaya ni gurin mai gwasar ma je ka jira ni a can na tsare. Ka jira ni a Jira ni a wajen na tsara.
Busasshiya za a ba mu. Yanzu marka.
Na'am. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya.
Ya labarin kobar.
Wace?
Da kayan da za a ɗauko na gidan sarki.
To.
Ya ake ciki da su yanzu?
Wanne daga ciki? Ko uwa ko wannan?
Duka gaba Da ƙoƙuwa da shi gashin jumunar da abin ya kawo su Zuwa yaushe?
ko gwada. haka ne, za a kawo. To ba ni mana da Allah gobe.
A wannan ina ɗan ƙirga ne Na ga suna da yawa.
To.
Shine kuma a hankali nake tambaya labarin kawo su.
Komai yana nan wallahi.
Yaushe za ka to?
To ai sai abin da ka ce.
Me?
To yanzu yaushe za a kasu Marka?
Ai ce abin da ka ce ranka ya daɗe.
A in ce me daga sai dai idan ki yanda suka gane miki na silalla.
Wallahi haka ne wallahi, to Allah ya tabbatar mana da alherin.
Amin. Za a samu kayan su zuwa yaushe?
Eh, wannan ɗin. In Allah ya yarda. Ai, da Allah to ka yi abin da zai ya kamata dai.
Na me?
Sai komai ya tabbata. Dama da ka haka ɗan ma'ada shi kenan.
Eh, a je a yo a dawo. Me?
Wannan ɗin.
A nutsu?
Eh.
To yanzu in jira ki je ki kawo kayan?
A, sai wallahi sai ka ban wannan. Sai na taɓin gishiri. Wallahi.
To ba na tura shi ya siyo gwazar ma ba ko ba gishirin ba?
Billahi alazim sai na taɓin gishiri, in ba ka ba wallahi na tafi.
To yanzu karɓi sulalla 50.
Sai dai ka ban 100 wallahi.
A ba zan baki 100 ba.
To, da Allah 100 za ka bani.
In aka baki 50 Ya 50 dai Marka, da Allah tsaya. In aka baki 50 idan kika zo kika kawo su sai in ƙara miki 150, ya zama 200. Ko?
Da dai wallahi ka ɗan wannan.
Ungo wannan su daban ne. Wannan.
Ni fa akai.
Eh.
Ni fa na haɗa akai na gwara ma. Wallahi ko kuma ma fa ban ɗauko ba. Wallahi ko Na to eh.
Barkan Marka, muna magana kina zancen zuci. Ba ki ɗauko me ba?
Ta na ce wannan abun.
Me?
Na wannan ɗin da zan kawo.
Eh.
Da almuru eh.
Kayan? Na dama baki ɗauko ba.
To Allah ba mu alheri.
Wannan zaki sai goro?
To shi kenan.
Eh, da me zan yaushe zan saurare ki?
Ka saurare ni wannan.
Yaushe?
Ina zuwa. Zan zo, ina zuwa dai.
Marka yaushe zaki dawo?
Yaushe kake so?
Bayan magariba zaki kamo su?
Bayan almuru ina zuwa.
To.
Yawwa.
Fulani yaya.
Fulani Indo? Ishe abin nan abin rabo.
Kin ga dai.
Ikon Allah, mutumin nan muna cewa kai ya tafi, kai ya tafi, ishe rabo ne yake ibansa.
Alheri ne, ina ta faɗa na kin gani ashe alheri.
Ashe mafarkin da ne da ma gaske ne mun ya samu sarautar na ishe da ishe neman sarauta zai je. Ya ai mana munna, ai mana munna wallahi. Ikon Allah, kin ga dai mutane ishe da suke gaya mana wai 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 ishe kin ga abin da ya samu.
Gashi nan ya shigo.
Ah, ya shigo.
Me aya muna lafiya?
Na lafiya ranka ya daɗe, sannu da shigowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Barka ranka ya daɗe ka daɗe.
Barka ka dai ranka ya daɗe.
To alhamdulillahi, kun ga dai yadda Allah ya tsara lamarinsa, gashi da muka yi haƙuri mun zama sarki a birnin Dala.
Wallahi ranka ya daɗe mun yi munna.
Alhamdulillah, mun yi munna.
Mun yi munna muna farin ciki.
To ai in muka yi tariyar baya, ke Indo ke ce kika dinga ta da jijiyar wuya cewa kar in taho birnin Dala domin tahowar ba alheri ba ce, dama kuma kina cewa abin da zai kani birnin Dala zancen auren Saratu ne.
Yo, ai ranka ya daɗe, ai rashin sani ne ranka ya daɗe, ai rashin sani ne ranka ya daɗe, na san haka za ta same mu ranka ya daɗe, ai ko komai ina ne zan siyar mu tafi in raka ka ranka ya daɗe, rashin sani ne.
Ba mu san abin da zai samu kenan.
Yanzu a gafarce mu ranka ya daɗe, a gafarce mu ranka ya daɗe.
Wannan abin daɗi da ya same mu. Ayi haƙuri,
To abin da ya sa na tara ku, ku sani cewa ita harkar sarauta ba a yin ta da wasa.
Haka.
Haka ne.
Sannan kuma ba ma son tashin hankali.
Numfasa assalamu.
Muna godiya mai aya. Sannan kun san dai shi sarki baya zama da mata biyu.
Ranka ya daɗe, me muke ji?
Ranka ya daɗe, me kake faɗe ne haka?
Me kake faɗa wannan?
Da ka baka sarautar da har kake wani baɗan wani maganan wani sarki ba. Ni na ga sarkin da ya mace ɗaya ma.
Daga baka sarauta Ya zauna da ita.
Sai dai in kwarkwara zaka abin nan, ni mace ɗaya ma na ga sarkin da ya zauna da shi. Ha ba ranka ya daɗe, yaushe ma aka fara abin ne ma dai.
To, Indo mai aya, ya ake ɗaga mana murya muna sarki?
A'a, dole ne mu ɗaga maka murya. Ranka ya daɗe, dole ne mu ɗaga maka murya. Eh, yaushe ma aka yi abin daga muna abin nan kawai sai ka ce wani zaka ƙaro aure? Ina, ina, wannan ma ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina.
Mai aya, ina ganin ku ne manya, ku ya kamata ku ba mu goyon baya. A ita Indo dama an saba Rikici da ita bai kamata a biye mata ba Indo. Da Allah ki ji da yarinyar nan, kin ga ta tashi. Muna magana Indo ana ɗaga mana murya. Bai kamata ba mai aya a biye wa Indo.
To, ranka ya daɗe. Ni ba wani abin nake ji ba ranka ya daɗe. Ni in tunani mai sauƙi ne ranka ya daɗe.
Haka zaki ce mana, haka zaki ce Allah ya lafiya.
Idan za a yo ba mu zaman
Da bakin ki aka haɗa aka kutun Ina ni wallahi yayi mai aya ma ni ban yarda da ke ba.
Ai abin da zai ɓata
Ba zai yiwu ba fa, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Da Allah Indo, ba ma son a dinga ɗaga mana murya.
To ranka ya daɗe.
Baka nemi
Ni yanzu ta yaran nan nake ji ranka ya daɗe. Ya Ubangiji Allah ya baka ta gari. Yanda Allah ya baka sarautar nan, Allah ya baka ta gari matar da za mu zauna lafiya.
Da auren nan da zaka ƙara gwara mi zaman ma haka ranka ya daɗe. Ni wannan sarautar ma gwara kar a baka mi zaman ma haka da ka ƙaro wata. Gaskiya ni ban yarda ba. Ina yaushe kai a ƙyale mu haka, ni a ba wani sarautar nan kawai.
Indo
Ta wuce kanmu mu a ba wani a ƙyale mu.
Mu za a dinga kalla ana gaya wa kar mu samu sarauta saboda za mu ƙara aure? To, Indo mai aya sai a saurare mu, buƙatar mu kuma aure babu gudu ba ja da baya za mu ƙara shi. Kuma muna ganin cewa tunda ita Saratu tana da miji, ba su rabu da mijin nan ba. To muna ganin za mu kulla Yakumbo.
Ya Kumbo? Me kace ranka yi daɗe ya Kumbo?
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Ai tun da wannan abin ya faru, to ban samu na zo ba, shine na ce bara in zo in kawo gaisuwa da kuma mu baya muna nan muna ta addu'a.
Ban gane mu baya ba da kuma gaisuwa ta me?
A to ai tun da ake cewa ai ana ta neman sarautar nan, ai kaga ai burin mu dama a ce namu ne ya hau, ko ba haka ba ne ba?
Waye hau yanzu?
A wai
Waye ya hau?
An ce bagarawa ne, to amma na san wannan.
Ni zaka zo kai murna to?
Tuba nake.
Saboda kai shashasha ne? Ko ni shashasha ne?
Tuba nake.
Ni zaka zo kai magana bagwarawa a nan?
Tuba nake.
Wanzan.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya.
Dan me zaka cin mutunci? Waye turo ka?
Allah ya taimake ka, ai ba turo na
Waye sai ka gan wanda turo ka? Waye turo ka? Wani sha'irin ne ce ka zo kai min wannan zancen?
Ai ba turo na akai ba. Ni na san wannan abin kamar wasan yara ne. Kamar wasan yara ne.
Shine zaka zo kai min shi a nan ne kuma?
A'a, wai A'a, to a ce kamar duk birnin Dala a rasa wanda za a bawa sarautar nan a ce sai bagwarawa.
saboda ka raina ni?
Ai na san kawai dai wannan shirin kamar wasa ne. Na san wannan kujerar taka ce da izinin Allah. Allah ƙara ma lafiya.
Wanzan.
Allah ya taimake ka.
Ka fara ‘yan zuƙe-zuƙen zamani ne?
Allah ya taimake ka, ni gani geme geme da ni yaushe zan kuma.
Ai kana magana ne kamar kanka ya juye.
Ai ka san abubuwan dama to tuba ne nake. Dama zuwa ne dai to gaisuwa, sannan kuma dai muna ta fatan Allah ya idda nufi wannan kujerar izinin Allah ba za ta je garin bagwara ba. Tunda ai ba naɗin ba. Allah ya taimake ka. Ko an yi naɗin ne? Ai ba ai ba.
An sa ka makarar da karasa ne?
Ai ban tafi ba ai.
An sa ka a makara sanda aka yi magana ka mutu?
A ina gida ai.
Amma wankan gawa?
A ina gida ai, canja ni dama to mai girma ciro mu Allah ya taimake ka dai a bar wannan magana.
A tambaya ai gwaran in gane abin da yake faruwa da kai.
Eh ai ba sa ni ba, duk ba ai mun wannan ba.
Aljanu ne ko gama gama kake na abubuwan da ba shi kenan ba, su banju su ko kino ko kuma a'a
ko lokacin da ana zaman masarauta ai baka taba gani na canja yanayi ba.
To kuma zamani dan yau dan yau.
Tuba miki dama zuwa ne Allah ya taimake ka ƙara ɗari
mana zuwan ma ba ɗaya ba ne kenan.
To ai
ka yi zuwa kai bagwara murna, ka zo ka ga mun an haukace. To sai kuma me?
A'a ai wane ne? Tuba nake, tuba nake.
To.
Ai ɗari mana kawo ƙara.
Me ɗari mi?
Ɗari mu dai mana. Allah ya taimake ka, ka san tun lokacin da wannan abin ya Eh?
Me ɗari mu wai? Eh.
Ɗari mu mana. Allah ya taimake ka.
Me ɗari mi?
Yawwa, ƙararsa na kawo.
Wa?
Ɗan rimi.
Shi waye shi?
Allah ya taimake ka, kuma ɗan rimi ba a san ɗan rimi ba.
Mu mun san shi?
Allah ya taimake ka, ai na ga a ƙasan ka yake ai.
A ina yake, waye shi?
Ɗan rimi na birnin Dala mana ko ranka daɗe.
Wa? Wa wai?
Eh, ɗan rimin dai.
Ɗan Rimin dai.
Ba mu san shi ba, ma tambaya, amma ba mu gaya mana mu ji me Mu tambaya.
Na'am. Tun da wannan abin ya faru.
Na me?
Ranka daɗe.
Da Allah ka faɗi abin da ya ma, mu je.
Yawwa.
Sai mu tambaya mu ji waye ɗan Rimin.
Na'am to.
Sa za mu a kamo shi in yana da laifi.
To masha Allah, Allah ƙara ma lafiya. Ai tun da wannan abin ya faru, ka san labari ne.
Wanzan, me ya faru?
To ai tun da aka dawo daga garin Kurna ne, an je ni ba wannan ba magen kulla ba. An je an ajiye ni can cikin gida, kuma can ma bayan barga. Dan kwarin nan sun dame ni da cizo da wannan. An ce ba na fita.
Ga zancen Allah, ga zancen.
Allah ƙara ma lafiya.
Ya san ka samu jirkice ƙwaƙwalwa.
Ranka daɗe, da nake zuwa ranka daɗe, in zo in samu dan askin nan aka yi yan sula
nan. Dan uwan dan madara madara biyu kenan. Mu je ka dinga ban dariya.
Allah ya taimake ka.
Ina ji. Su kwari suka dinga cizon ka. A ina?
A nan bayan bargan nan, a nan ake min ɗaki.
A kunna ko a hanci?
Wallahi ko ina ma.
Allah sarki.
Na tashi sai kaga abubuwan nan duk sun bi sun bebe ni.
Allah wanzan.
Kaga duk kulaje.
Allahu akbar.
An ce mutane wa'insu ana cewa wanzan ya dawo, wa'insu ce wanzan ya mutu.
Gaskiya ne, shashashan ciro ma. Ina jin ka.
Allah ya taimake ka kuma ya haka.
A'a, ai ka kuma na samu abu Zai mu sai yi min dan dariya, sai yi min dariya in je.
Allah ya taimake ka. Ni da nake so a ce na matso, an ce an mun shamaki.
Ka dan yi min yar dariya ma irin ta mugayen na dan yi mun. Ka iya?
Ma lafiya. Ai mu wanzami ka san mu da ai. Muna ma aski ai ana nishadantar da kai.
Allah Gaskiya ne, kaza kanki da motsi hakika.
ya ƙara lafiya. Kaza kuma.
Ci gaba, ci gaba.
Da wancan kaza za a bige?
Saboda Allah, a matsayina na sarki har kike sa nake daga murya ya kumbo. Ni yau ba zan ma iya ce miki fulanin ba.
To yanzu Allah ya ja da ran sarki. Ni fa magana nake maka fa ta zancen fa a kulle ni, ni fa a sanya za a kulle ni ɗin nan fa. Ni fa ko ta halin kaka kawai a kulle ni shine bukatata. Dan ba zan tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min kafa ba.
To ya kumbo, a maganan nan ta harkar sarautar nan fa, ni wallahi abin har tsoro yake bani. Tunda aka ce an naɗa na sarkin nan, babu holama daga 'yan majalisu, na tuntuɓa an yi shiru. Duk yanda aka yi, ya kumba ina kyauta zaton wa'annan mutanen da musamman ɗan maje da Ciroma su ne suke makarkashiya akan harkar wannan, akan sarautar nan.
Shi ne abin da nake nuna maka. Na ce ba tsaya za mu sanya ba, ba a bori da sanyin jiki, ranka shi daɗe. Kamata yi a ce mu tashi tsaye, mu san yadda za a yi fa tun ice yana ɗanye-ɗanye ake tankwara shi. Saboda haka yanzu ranka ya daɗe, ya ya kamata a yi mu ɓullo wa al'amarin nan.
Saboda ni fa ba ma abin da nake tsoro, kin san Galadima baya garin nan aka yi abin nan.
Haka ne.
To babbar matsala ta da shi, ban san yadda za ta kacalme da mu da ni da shi ba in ya dawo garin nan. Domin ca zai karɓi mulkin nan. Saboda mutumin nan ya taɓa yaƙar mu kuma ya ce mu da yaƙi. Kin ga baya garin nan aka ba da sarautar nan. Dama wa'ancan da suke rigima a tsakaninsu tunda sun kasa haɗa kai har sarauta ta dawo hannuna. Gaskiya ya kumbo, maganar kulle kiɗin nan ni ina ga zan dakatar da shi tukunna sai na ga abin da hali yayi.
A'a, Allah ya taimaki sarki, ba wannan magana. Kawai dai yanzu magana yanda za a yi ai wannan naɗin shine abin dubawa, amma ba magana ka ce ba kulle Yakumba ba. Yakumba ko ta kulle ta gama. Kawai dai a sanya za a yi yanzu. Dan gaskiya kaga faduwar gaba asaran namiji. Kamata yayi mu fito mu ma a mutum. Wannan sarauta fa ko ana yaƙi ko za a yi yaƙi ta bagwarawa ce ba mu ga wanda ya isa ya karɓe mana wannan sarauta ba.
Allah ya kumbo.
Da gaske mai unguwa.
So ai sai in dawo da magana ta, to dama ai fusata na aka yi ne sai sa na ɗau ɗumi. Saboda haka tunda yanzu Fulani an ƙara mani ƙarfin gwiwa.
Allah ya taimaki sarki.
Eh, za mu yi duk bakin ƙoƙari, za mu yi duk mai yiwuwa mu ga lallai an naɗa mana rawanin nan, daga baya kuma sai mu kulle ku.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarki. Ai abin da nake so ka dinga fahimta kenan. Yanzu ba gashi ka dawo daidai ba? A daina tunzura min kai dan Allah dan Annabi, kuma ka daina jin tsoron waɗannan mutanen, kwata-kwata ba abin tsoro ba ne. Ni kaina da nake mace, ka ga fa ni kaina zan iya fito da takobi fa mi yaƙi fa. Sarautar nan ba ta inda za a yi mu kuma sake ta kubuce mana.
Ya Kumbo, Mu ce Fulani ko?
Fulani dai. Fulani dai.
Ai, ina ke ina ɗaukan takobi? Ai, ki bari akwai waɗanda za mu wakilta, su za su ɗau wannan takobi, amma ku, ai ba za mu ba ku dama ku ɗau takobi ba.
Ai misali ne maka, misali ne maka, wai ka gane irin girman abin inda na ɗauke shi da muhimmanci ne. Misali ne maka, ai ba za mu taɓa yin sanya ba. Kuma Allah ya taimaki sarki. Ni akwai wani abu da nake so in gaya maka, tunda fadan nan ta dawo hannunka. Idan na zo gidanka sai in ga matanka suna min gani gani, musamman Indo. Kaga mai aya wani lokacin ita da sauƙin kanta ma, amma Indo, Indo, kai.
To, Yakumbo, ai tun da muka ba su labarin cewa za mu kulle ku, Indo ta dinga shiga ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Indo mu za a duba, a dinga ɗagawa murya. Kuma dai kulle wannan dai tun da ne muka alkawarin sai mun kulle ku, sai mun kulle ku, ko za ta nutse a ƙasa bayan da za ta yi da ku.
Shi ne magana.
Ita ma za a ja mata kunne in an gan ku a dinga gaida ku, a dinga girmama ku, kuma Fulani ne.
Sosai ma kuwa, wannan shi ne magana. Dan ran nan da ta zo fa ruwan wanke-wanke ta watso min a ƙafa. Kawai zan shige, haƙuri dai na yi, saboda kaga bai kamata a ce wai Fulani na hayagaga tana ɗaga murya ba. A gidan sarauta kaga ba a hayaniya. Kawai sai na geɓare ta na shige, amma yarinyar nan Indo tana nema ta shiga min hanci da ƙurindini.
To sai Yakumbo, tun da dai ai an girmi su indan nan, ai ka a tsaya ma ana duba abin da suke, kawai a ci gaba dai da addu'a har Allah ya sa a naɗa mana rawanin nan.
Allah isa, Allah isa, ai ni abin da nake ma hanga kenan, shi isa ba abin da ya min zafi da ita, nake sabga ta ita kuma take nata abin nan. To kuma ranka ya daɗe, sai magana ta biyu, ko in ce shawara ta biyu. Ni dai ina ganin anya ko ba za ka koma gurin bokan nan ba kuwa? Saboda kaga inda al'amuran nan suke kasancewa ba, kuma mutanen nan mugaye ne, ba a san shirin da suke yi ba. Sauƙinta ma wannan ɗan tashin hankalin da suke tsakanin su, ya kamata ni kaina zan je akwai wani boka da na samu labarinsa, zan je a ƙara ingiza wutar tashin hankalin. Kaga idan aka samu tashin hankali da rashin daidaito, suna can suna gwara masu, mu kuma muna nan muna kulle-kullen ya zami a naɗa mana rawanin nan, tunda kaga shine mai wuya.
To, Yakumbo, ba mu ƙi ta taki ba, za mu jarraba mu gani, za mu je.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, dalafin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,